Kai, don ku baka ba ka ji ana muku magana ko na mutane. Mai gidanku ya ce ku tsaya, ba ku tsaya ba. To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. Yahayan Tarasa kenan aka ɗauko waƙarsa, ga su Bahagon Alikawo jinan, su Garkuwan Yahaya, su Muhammadu Gurmaɗa da wato sauran 'yan Gurmaɗa dai suna kawo gaisuwa. To, waƙar tsohuwar bataliya kenan aka ɗauko, wato na Dutsen Mari. To masu kallonmu, wannan wasa da dukkan alamu yanzu za a fafata shi tsakanin shi Yahayan Tarasa babban wato da kuma Lil Bahagon 'yan sanda. To, ga shi ma Lil Bahagon 'yan sandan nan, Ciyaman Aminu Nassan da kansa yake sa mai salatif. Eh. Lil Bahagon 'yan sandan kenan masu kallonmu. To gashi can ya tafi gurin mai unguwa, mai gidan shi ya dafa shi, ya ce mai Allah ya ba da nasara kuma masu kallonmu. Ga dai Yahaya Tarasa nan ya kallo arewa yana addu'a. Eh. To, Yahayan Tarasan dai da Bahagon 'yan sandan ga su nan, Yahayan yana addu'a, shi kuma Bahagon 'yan sandan ya shafa ƙirjin shi. Ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Yahayan Tarasan da kuma shi Lil Bahagon 'yan sandan masu kallon mu. Wallahi Bahagon 'yan sandan ya farmake shi, sai dai bai same shi a daidai ba. To masu kallon mu, gashi nan ana bakacin 'yan banza. To masu kallon mu, wannan wasa shi ma dai da dukkan alamu ba zai daɗe ba masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, Yahayan Tarasa da shi Lil Bahagon 'yan sandan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi ya sassaci dai Yahayan Tarasan, sai dai Yahayan Tarasan ya cinye wannan farmakin. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Bahagon 'yan sanda, Yahayan Tarasa, Bahagon 'yan sanda, ya Bahagon 'yan sanda wallahi bai kai ba.
To, ga waƙar marigayi Mamman Ɗan Sanyin nan ana yi wa shi Lil Bahagon 'yan sandan, kuma ga shi nan an ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin Yahayan Tarasan da kuma Lil Bahagon 'yan sandan.
La hawla fi sha'atillahi wani kenan ta idan Allah ya kai mu gobe sa Allah san za su dawo, za mu ci gaba da gangan mashin daga ranar Laraba, saboda sarkin yamma ya ce shi ma fa mashin ɗin nan ya ishe shi, gara ya gama wanda ya ci a bashi. Daga ɓangaren Gurmada akwai
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Suna ƙarami. Sai ɓangaren Jamus akwai Bahago Abban na Bacirawa, akwai Alasan Garko Bahago 'yan sanda. Kudawa 'yan damben ku gaba ɗaya duka suna tsaye, ko yana ciki da wannan Garkuwar Dutse.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Junior Ramadan shi ne wasan da za mu yi mu zagaya, kuma duka wasan da muna so
To, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon 'yan sandan da kuma Yahayan Tarasan masu kallon mu.
Saboda kada mu kira Ka ce mun ba ba daidai ba, saboda Allah ci gaba za mu, saboda wannan bawan Allah ayi mai ajo a doka ya kamata ya kai gida. To saboda wannan dandan mashin da ake yi.
To, ga dai wannan wasa nan.
Sannan in Allah ya sa ya kai final, wanda duk ya kai final idan ya ci mashin za a yi mai ajo.
To, masu kallon mu, wallahi ana fadan batuwa.
Dan shi ne muke sai ya kamata ya kai ruwa ne, amma dan muka ga wannan damben mashin ba mu san ɓata lokaci, shi ne ya sa ba zai kai ba. So saboda Allah, duk wanda ya san dan damben shi, in ba ka san dan damben ka bai iya ka ga mana da rubuci ne. Dan Allah so daga ranar Laraba za mu ci gaba da damben mashin. Sannan sai gwamnati kawai ya yi mai ajo, ya ce ya gode ma Allah, ya gode wa 'yan kallo da abin da ya
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Yahayan Tarasan. To, masu kallon mu, gashi nan ana farmake farmake. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Iyayen gidanmu ya mu kuma da Kudawa, ina kuma fata da kai, sannan ina godiya da
To, ga dai wannan wasa nan. Dai wannan wasa nan shi ma ya haɗu na wasu yara tsakanin ɗan dabar 'yan mage da kuma wato wancan yaron, ya sunan shi na Jamus? To, Hassan Jamus shine mai dogon wandon daga ɓangaren Jamus, ɗan dabar 'yan magen kuma shine mai gajeren wando daga ɓangaren wato kudu. Ga dai wannan wasa nan. To, masu kallonmu, wallahi ɗan dabar 'yan magen yana nema ya farmaki Hassan ɗin arewan masu kallonmu. Gashi nan ana ce mai ba hawa. To, wallahi ɗan daban ya lafta mai ƙafa, sai dai bai kai ba. Ga dai wannan wasa nan. To, masu kallon mu, Hassan ɗin Jamus ya buɗe wa ɗan daban 'yan magen wuta. Wallahi tallahi ya buɗe mai, amma wallahi ya cinye shege ɗan daban 'yan mage. Wallahi Hassan shi ma ya ce ba lafiya lau, hakan take. Gashi nan ana bakacen 'yan banza. Hassan ɗin 'yan mage, Hassan ɗin 'yan mage, Hassan ɗin 'yan mage, ayya! Ya masu kallon mu, wallahi ɗan dabar 'yan magen dai ya sheƙe Hassan ɗin Jamus ɗin masu kallon mu. Sai dai fa Hassan ɗin Jamus ɗin ya yi ƙoƙari, wallahi ya kai ɗan banza. Ga Ashafan ɗan gulbi nan ya tafi da shi, zai zagaya da shi masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da goro Na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutum a mai.
To masu kallon mu, Dogo na Karkar nan kenan ya sauka birnin jihar Katsina. Ga ciyaman Aminu Nasta nan yana liƙa mai kuɗi kuma ya dafa shi. To na dai ji ana tsokanar Shagon Mada, amma dai ga Dogo na Karkar nan ya kalli jama'a ya ɗaga musu hannu masu kallon mu. To gashi nan sun gaisa da shi da Yahayan Tarasa masu kallon mu, gashi nan kuma suna magana. Eh. To Ali Ramos, ga fa Dogo na
Wannan gardama da yau za a raba ta tsakanin shi Dogo na Karkar da Shagon Mada. Dama Shagon Mada ya daɗe yana cin alwashi kan Dogo na Karkar.
To dama an raba, dama su taɓa dambatawa ne.
To ko da ba su taɓa dambatawa ba dai, yau dai za a yi ta gaban idon kowa, duniya ta gani.
To masu kallon mu, kun dai ji Kun dai ji abin da Ali Ramos yake faɗa akan wato Dogo na Karkarna yadda ya sauka birnin jihar Katsina a yau yau ɗin nan, kuma na ji ana maganar Shagon Mada, Shagon Mada.
Ya ga kura.
Don haka
Ni wani aka Shagon Madan ya kama jiki ne, ga ya can cikin 'yan kallo har yanzu. Shagon Madan ne ya kama jikin shi, ga ya can.
To Ali Ramos, ka ce Shagon Mada ya kama jikinsa, don me yasa ka ce haka?
Kamata ya da Dogo na Karkar ne ya hito ya kawo gari in ga Shagon Mada ya tare, ya zo ya zube mai kalori nan wuri.
Shi Shagon Madan?
Shagon Madan ya koma gehe ya zanna. Ban san Shagon Mada.
To ba gashi nan ɗan ƙwairo ma ya kamo shi. Eh, sakataren ƙungiyar na ga ya kamo shi. Ban san abin da yake.
Yau sai an yi ta ta ƙare, Shagon Mada da Dogo na Karkarna.
To masu kallon mu, ga dai Shagon Mada nan. Kun dai yadda Ale ke ta wannan surutu akan Dogo na Karkarna. To ga ya can dai an haɗu Shagon Madan da kuma Dogo na Karkarna. Ga kuma Makware can yana cewa ya ɗaga mai, wato ya yi mai uku. To masu kallon mu, ciyaman Aminu Nasta kenan tare da Dogo na Karkarna da kuma a shafan ɗan gulbi. To ga dai Dogo na Karkarna, ga kuma Shagon Mada can yana hangowa. To ga shi nan dai sun taho. Ali Ramos gare ka.
Dogo na Karkar na yaƙi ya zo gaban Shagon Mada. Ɗan Ladi kauce daga nan wuri.
To.
Ga Makware nan ya ɗaga mai kisa uku. Kisa uku yaƙin bai kai ga Shagon Mada ba, Makware ya tare.
To ga dai Makware nan ya tare wannan yaƙi masu kallon mu.
Amma duk kai kure kan faɗi sun guda zance ya lalace. In Allah ya kai mu gobe za ka yi dambe na 50,000.
Ayya! Yes! Ayya! Sarkin yaƙi. To, an dai haɗu masu kallon mu.
A saurara, idan ka kashe Shagon Mada, to jibi ma za ka koma dambe 50,000 da Bina. In ka kashe Bina, to ita ma jina kuma za ka koma dambe 50,000 da Makware. Amma in ka bari Shagon Mada ya kashe ka, labari ya lalace. An yi an wace wannan gasa ba a koma.
Kun dai ji abin da ciyaman Aminu Nassan ya gaya wa Dogo na Karkarna. To, magana ta ƙare.
Masu kallon na karkar nan kenan. To masu kallon mu, Bahagon Abban na Bacirawa kenan a gaban tawagar gidan ɗan gulbi. An ɗauko waƙarsa shi ma sakamakon fafata wadda za su yi da shi da wato Bahagon Alikawoji. To ga dai Bahagon Alikawojin nan kamar yana yin addu'a, masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan dai an take an raba rana tsakanin Bahagon Abban na Bacirawa da kuma wato Bahagon Alikawoji. Bahagon Abban na Bacirawa, wanda ake wa laƙabi da Bahagon na Bacirawa zalla, shine mai beza ruwan hoda daga ɓangaren wato Jamus, arewa kenan. Shi kuma Bahagon Alikawojin shine mai koriyar beza daga ɓangaren Gurmaɗa. To mai girma Talban Minannata, gare ka kai ma. To gashi nan an zana layi, ashe damba ne shi ma na manta na kuɗi, an manta ba a ja layi ba sakamakon wanda zai fita a yi amfani da point. Gashi nan an take dai an ƙara raba rana tsakanin Bahagon Alikawojin da kuma Bahagon Abban na Bacirawan.
Na ina gobe da wuri a maida tsakiya, inda wasu na kwamfuta a gyara musu a maida shi tsakiya. Sannan za mu ci gaba da damben mashin daga ranar Laraba.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Abban na Bacirawan da kuma Bahagon Alikawojin. To ga Bahagon Alikawojin nan yana farmakar Bahagon Abban na Bacirawan, masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa a wannan wasa, masu kallon mu. Wallahi Bahagon Alikawoji, wallahi Bahagon Alikawojin yana nema ya buɗewa Bahagon Abban na Bacirawan wuta, masu kallon mu. Gashi nan ana wannan artabu. To Alhaji Bashir operation manager, Chairman Aminu Fansi, mai girma sarkin yaƙin Alhaji Aminu Yusuf Kashi Akari wato Bigi, duk gare ku. Abubakar Kalambaina, Yusuf Yalo, wallahi gare ku. Mai girma Ciyaman Dr. Alhaji Baban Gidan Gurumada, gare ka. Baba Abu Sa'adu Dure ne kana cikin gidan nan, gare ka. Wallahi Alhaji Ali Manaja baka nan amma kana kallo, gare ka. Ga dai wannan wasa nan, mai girma sarkin yamma, wallahi gare ka. Ofisa Sa'idu, kai ma gare ka. To bayan an sha ruwa an dawo, wato an yi minti 3 an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin shi wato Bahagon Abban na Bacirawan, Bahagon Abban na Bacirawan da kuma wato Bahagon Alikawojin, masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, mai girma Yariman Hiliya, ga wannan wasa nan na wannan yaro naka. Alhaji Hali Kwastan, kai ma ga wannan wasa nan na wannan yaro naku. To fa, to Bishir Abubakar, kai ma ga wannan yaro nan, wato Bahagon Abban na Bacirawan, babban kandami, babban bura uban nan. Alhaji Inusa mai agogo, wallahi ga dai wannan yaro naka nan kai ma.
Fafatawar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari da kuma wato bindiga turakun yaƙi. Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo. To ga dai wannan wasa nan. Alai masu kallon mu, Bagon Alikawoji yana nema ya buɗe mai wuta. Wallahi a Bagon Abba na Bacirawan ya cinye. Mai girma Talban Minan nata. Ga dai wannan yaro na kanan Abubakar Kalan Baina da Alhaji Hali Kwastam Yariman Hiliya ake fafata wannan wasa. Wallahi da Bishir da Alhaji Bishir FKD shi ma ga dai wannan wasa nan. Ciyaman Aminu Fasi da shi da Ciyaman Umar Faruku. Ga dai wannan wasa nan. To fa Alhaji Sani Mai Goro Daura da shi da sifika na garin Babura ko kuma mai girma Gamba Marafa. Ina koma jihar Naija. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To, wanda ya ji abin da Ciyaman Aminu Nasta yake yi wa Bahagon Alkawoji wani kirare. Waye ya faɗi, waye ya faɗi. To, ga dai wannan wasa nan.
An zo bakin layi, wai Allah, wai Adamu Zayyanu, Adamu Zayyanu, la ilaha illallah, wai ni kaina.
To, ga dai wannan wasa nan.
Adamu Zayyanu, Adamu Zayyanu,
Ga dai wannan wasa nan.
Wai ni Allah, a sha ruwa da turmin ƙarshe kai.
To, Alhaji Inusa Mai Agogo, ga dai wannan yaro naka nan. To masu kallon mu, wallahi Bahagon Abban na Bacirawan kamar dai ya ƙi dawowa, an ba wa Bahagon Alikawoji kisa masu kallon mu. To ga dai shi nan Bahagon Alikawojin an ɗaga hannunsa sakamakon Bahagon Abban na Bacirawan ya ƙi dawowa. To masu kallon mu, Dr. Baban Gidan Gurmaɗa ne ciyaman na Gurmaɗa ya kira Bahagon Alkawojin, ba mu dai san abin da suka yi ba.